Shi yasa wani mawaƙi cewa wa izal maniyatu anshabat azfaruha la taral alaiqu wat tama'imu tanfa'u. Idan mutuwa ta kafa faratanta a jikin mutum, guru da laya ba za su yi amfani ba a rana. Ko za su yi? Ana kawo labarin Annabi Dawuda mai kishin mata, yana kishin matansa. Aka ce ba taba ganin mutum mai kishi irinsa ba, saboda bala'in kishi idan zai fita gida kulle gate take da kwano kin na hannunsa, wai saboda kar ba a samu matsala wani ya shige ga matansa. Wai ranan kawai kafin ya dawo gida kawai sai suka ga bayan ya kulle ya yi tafiyansa, matan sun fito sai suka ga wani mutum tsaye ƙiƙam a tsakiyar gida. Suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yau in annabin Allah ya dawo za a yi bala'i. Wannan kuma daga ina? Shi bai ce musu kala ba, kuma ko motsa bai kyam kaman soja. Suka tsaya dai tana ta salati, sai suka ji buɗe gate, to annabin Allah ya dawo. Suka ce to mun shiga uku, wannan mutumin ko ya shiga uku yau ya zo same shi. Kaka kaka ya shigo cikin gida, a yana shigowa sai ga mutum zai ƙiƙam. Ya ce wannan kuma daga ina? Sai zo gaban shi za a ce kai kuma daga ina? Sai ya kalle shi sai ya ce mashi ni ne wanda kariya da duk wani security bai hana na shiga waje. Ka gane ko ni waye? Sai ce na gane ka, mala'ikan mutuwa ne. Saboda ya san irin security da ya saba gidansa, wallahi in ba mala'ika mutuwa ba ba mai shigo a gidan nan. Allah ta'ala ka samu cika da imani. Kai, sai ga mutum duk bala'insa. Shi yasa annabi yake cewa wallahi kafa bil mauti wa'azan, wallahi mutuwa ta ishi wazi. Za ga wanda yake fankama da alfahari da jiji da kai, yau gashi sai dai a juya shi nan a juya shi nan, bai iya komai. Yau wanda mutane ya zama musu abin tsoro, yake hana su sakat, yau gashi bai iya komai. Kai ba ma mutuwa ba ma bacci ma ya zama abin mamaki. Saboda wanda zai iya tara hanya hana mutane wuce, ka zo ka kalle shi yana bacci abin tausayi. Wallahi hannun shi wannan za ga haka take, bai iya komai. Kasancewa kai ba ka da wani tasiri akan abin da Allah ya hukunta, ba ka iya hana kanka mutuwa. Aka ce ba wannan mala'ikan fa a nan fa ya ɗauki ran Annabi Dawud ya tafi da ita, a nan ko ƙarasa cikin gida bai ba, da aka ajalinsa ne shi kuma ya taho. To kaji fa Annabi Sulaimana ya mutu, sandansa na dogare, ka duba duk mulkinsa wanda yake da aljanu da iska. Qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ce fasakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an. Allah ya ce haythu asab. Allah ya ce washayatin kulla banna'in wa gawwas. A can cikin suratu wato ainihin Saba'i kenan. Allah ya ce wa akharina muqarranina fil asbab. Allah ya ce hadha ata'una famnun. Allah ya ce au amsik bi ghairi hisab. Ga aljanu fa, garadan aljanu suke zuwa su masa su kawo masa duk abin da yake so. Duk wani aljani mai kangare masa kuma gashi an masa mari. Annabi Suleiman ba abin da mai mallaka ba, amma yau Annabi Suleiman ya mutu ma ba a san ya mutu ba. Gashi ya mutu, Allah ce ba abin da ya nuna alaman mutuwansa sai gara da ta ci sandansa ta faɗi, sai ya nuna sun gane cewa ya mutu.